A wannan masallaci gobe da safe ya gabatar da wa'azi, kuma gashi cikin taimakon Allah, Allah ya kaddara dawowar mu. Zuwan mu Kamaru mun je ne saboda gayyata ta musamman da wani bawan Allah a can ƙasar Kamaru, ɗaya daga cikin dattawa kuma 'yan kasuwa, wanda ake cewa Alhaji Abbo Usman, ya tado wakili Muktar. Tun daga ƙarshe dai shugaba ya ansa wannan gayyata, ya ce kuma in Allah ya yarda za mu je. Kuma cikin taimakon Allah mun shiga garin Ngaoundéré ran da muka bar nan wajen ƙarfe 1 na dare. Amma duk da haka mun samu ɗimbin jama'a, ana jiran shugaba da tawagarsa domin a tare su. An tare mu hannu bibbiyu, an yi jawabai na shigowa ƙasar Kamaru, sannan aka kwana. Washe gari aka fara tashi da program. Akwai conference da maluman Kamaru suka shirya, wanda shine program na farko da muka fara halarta, inda ake buƙata mu halarci wajen. Daga nan kuma aka ziyarci fadar Lamido Ngaoundéré. Mun samu mai girma Lamido Ngaoundéré ya tara dukkan hakimai da fadawa da duk wani oga ko boss da ke majalisar Lamido, duka an tara su. Bayan an yi jawabai an gama, Lamido ya ce ba jawabai kawai za a yi ba, ai tun da an tara akwai bukatan a musu wa'azi, a tunatar musu da Allah da manzo, a yi wa imanin su cajin batir. Bisa wannan sai taro ya rikide ya koma wa'azi. Bayan an yi, aka sake gabatar da wa'azi har yanzu dai da shi Alhaji Abbo Usman ya gina, wanda wa'azi ne ya tara ɗimbin mazaje har ma da mata da yawa sun tafi domin sauraron wannan wa'azi. Bayan an yi wannan wa'azi an kammala, sannan kuma da daddare aka kuma sake wucewa wani masallaci da ake cewa, aka je aka gabatar da wa'azi a wannan ranar. Bayan an kammala, aka kai ziyara wa gwamnan Ngaoundéré. Shi ma mai girma gwamna aka ja masa aya, aka yi mashi wa'azi. Bayan an gama, aka kai ziyara wata gona domin a nuna wa shugaba yadda ake kiwon shanu. Na ga saniya da idona. Duk ashe da nan kame-kame ake yi. Akwai inda ake kiwon shanu ake yi shi bil haƙƙi da gaskiya, illa huwa face shi rabbil ibadi, ubangijin mu bayi masu kamanni banban. Bayan an taso daga can, Lamido dama ya ce a wannan dare yana buƙata a je kai tsaye ko masallacinsa a yi wa'azi. Tani da original Bafulatani da baina zalika kawama da duk an same su aure. Nan ma aka gabatar da wa'azi. Bayan an tashi daga wa'azi, misalin ƙarfe bayan sallar isha, mai girma Lamido kuma ya shirya liyafa ta musamman wa shugaba. Bayan an yi ashiwaki, an a kuma cikin daren aka sake wucewa. Cikin kwana 3 da aka yi, dare da rana wa'azi ake yi. Bayan an kammala, yau kuma falmugirati subha muka taso tun da safe. Nan masallaci ana ta bincike a je ya labari, za a dawo ko ba za a dawo ba, babu labari. Wannan yasa masallaci suna tsoron ba da sanarwa da wuri kuma ya zama ba a dawo ba, kuma an kusa a yi wani abu mai kama da haka a baya. Wannan yasa aka jinkirta sanarwa sai kusan da magariba, bayan mun tsallako boda muke cewa ga mu nan kuma in Allah ya yarda wa'azi ba za a fasa ba. Lokaci ya ƙure, yan kwamitin masallaci suka ce ai ko lokaci ya ƙure, idan ana maganar dubeli akwai wani abu da ake cewa tuƙin tsaye, Sai a fire on the mountain, run, run, run. Wannan yasa aka ba da sanarwa a gajeren lokaci da bata wuce minti 30 ba, amma ga bayin Allah sun zo sun taru domin su ji maganar Allah. So ina addu'a Allah ya ƙara muku albarka. Wannan tafiya da muka yi, ayyukan da aka yi, muna addu'a Allah ya karɓa. Dama a addinin Musulunci akwai tafiye-tafiye waɗanda Musulunci ya san da zamansu. Bayan ya san da zamansu kuma sannan ya yarda da su. Wayannan tafiye-tafiye suna da dama, amma a cikinsu babu tafiya wacce Musulunci yake so ya ƙarfafa ta kamar tafiya ta da'awa. Tafiya ta da'awa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kansa ya yi tafiya ta da'awa. Sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su kansu sun yi tafiya ta da'awa. Ya za ka gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya ta da'awa? Dama shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babban aikin da ya zo yi a duniya wa'azi ne. Da'awa ita ce babban assignment ɗinsa. Shi yasa duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar da'awa ya gode wa Allah. Allah ya ɗora shi ne akan aikin annabawa. Ya za ku gane wannan? Ku gane ta'asiri da wato da'awa take da shi da girmanta a wajen Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah da kansa ya ce shelanta wa duniya ya sanar da ita. Ya ce ƙul hazihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me za ka faɗa musu? Ka ce musu hazihi sabili, wannan ita ce hanyata. Wace ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce ka gaya musu ad'u ila Allah, ina kira zuwa gawa, zuwa ga Allah. Wannan shine babbar aikin Allah, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan mai dawa idan zai kira, zai kira ne akan a zo a bi Allah, ba a zo a bi shi ba. A zo a bauta wa Allah, ba a zo a bauta mashi ba. Da wannan za ku gane bambanci tsakanin wa'azin malaman sunna da malaman bid'a. Malamin sunna duk sanda zai zo isar da sako, zai koya muku bin Allah, zai koya muku bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma malamin bid'a abin da zai koya muku, ya za ku yi ku tattaru ku bi shi, ya zai gwada muku girmansa, ya zai gwada muku matsayinsa, karamomin kakanninsa, karamomin gidansu, karamomin shehunansa, karamomin, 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 abin da zai ta karanta da ku kenan. Amma malaman sunna su ne za su nuna muku hanyar Allah madaukakin sarki. Wannan ne dalilin da ya sa wai wani abin nan, wani shehi ya yi tahiya zuwa wani gari, irin wayannan waliyan marasa rijista. An tara abinci ya fi kwanan tuwo 40 saboda an ce shehu ya zo. Aka ce shehu bismillah a ci abinci, yana zuwa yana dubawa, ya ce subhanallah, subhanallah, ai mu auliya na Allah ba ma cin abinci. Ba ka cin abinci? Ya ce bai cin abinci. Da Allah ƙarya yake ko gaskiya ya faɗa? Ban gane bai cin abinci ba. Akwai wani ɗan adam da Allah ya halitta baya cin abinci? Kafirai mai suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa qalu ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wannan yasa Allah ya ba su ansa, ya ce wa ma arsalna.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah madaukin sarki yana ba mu labarin magana da kafirai suka faɗa. Suka ce ma li hazar rasul, wannan wani irin manzo ne? Ya kulu dama, ya ce shi annabi ne kuma yana cin abinci. Wa yamshi fil aswaq, sannan yana zuwa kasuwa yana yin kasuwanci. Da Allah ya tashi ba su ansa sai ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamin kai ba mu aika wani manzo daga cikin manzannin Allah ba, face lalle su La ya'kuluna ta'ama, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa. Allah ya ce annabawan Allah gaba ɗaya ba annabi da bai cin abinci. To kuma ga wani wali ya ce shi bai cin abinci. Baka ci abinci, Allah ya ƙara wa shehu karama. To ya kake rayuwa? Ya ce eh, mu yadda muke rayuwa a shekara za mu ci rogo sau ɗaya, amma rogon wanda wuta bata taɓa ba. Wai ɗanyen rogo wanda wuta bata taɓa ba, to zai ci rogo sau ɗaya. In ya ci kuma sai Allah ya sake kai mu baɗi wannan ranar. Aka tsaya ana ta mamaki. Sai ce to amma yana da wata karama guda ɗaya, shine idan ya ci abinci, abincin ya saura, duk wanda ya ci sauran abincin ɗan aljanna ne. Ta tun da garin nan akwai mutanen kirki da yawa, yana so ya samu 'yan aljanna da yawa. To ba dai zai ci abincin ba, amma zai bi duka wayannan kwanuka abincin, kowanne zai yi loma guda ɗaya. Kwanan tuwo ya fi 40, kowanne ya loma guda ɗaya. Da alalar ma ko kai da ba wali ba, kai lomar tuwo sau 40 za ka ƙoshi ko ba za ka ƙoshi ba? Kaga wannan yaudara ne. Shi yasa Allah ce kul, ka gaya musu, hazihi sabili ad'u ila Allah. Menene sharadin kira idan za a kira zuwa ga Allah? Sai ce ala basiratin, kiran kuma da ilimi za a kiran. Wannan shine bambanci tsakanin wa'azin ahlus sunna da kowane wa'azi. Ahlus sunna idan za su yi wa'azi, za su yi da'awa, ana yin wa'azi da da'awan ne da ilimi. Menene ilimin? Shine maganar Allah madaukakin sarki. Menene ilimin? Shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene ilimin? Shine fahimtar da maluma magabata suka yi wa maganar Allah da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ala basira. Sai ce ana wa manittaba'ani, da ni da dukkan waɗanda suka bi ni, wannan shine aikin mu, in ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan yake nuna maka babban aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine me? Shine da'awa. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce falizalika fad'u wastaqim kama umirta.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Wannan shi yake nuna maka aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walidhalika faɗa, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin ka ne ci gaba da kiran al'umma, wastaqim kama umirta, kuma ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya zaka gane da'awa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Na ce muku tafiya wacce take da daraja ta kololuwa ita ce tafiya domin yin da'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin wayannan tafiye-tafiyen da dama, amma daga ciki wacce ta shahara shine tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Ta'if. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yin Ta'if, ya je yin da'awa. Tsakanin Ta'if da Makka tafiya ce da ta kai mil 60. Ta kai mil nawa? Mil 60. Amma abin da zai baku mamaki, da kafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka domin ya je musu wa'azi. Ba a mota ya je ba, ba raƙumi ya hau ba, ba doki ya hau ba, da kafa ya taka, da shi da Zaid. Tun daga garin Makka zuwa Ɗa'if akwai ƙauyuka da yawa akan hanya. Duk ƙauyen da ke bakin hanya tun daga garin Makka har aka je Ɗa'if, babu ƙauyen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ƙauyen bai shiga cikin ƙauyen yayi wa'azi ba. Duk ƙauyukan da ke tsakanin Makka da Ɗa'if ba ƙauyen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga ba. Amma duk wannan dogo da ya tafiyar da yi tun daga nan har zuwa Ɗa'if, duk ƙauyukan nan da ya shiga har ya isa garin Ɗa'if, bai samu mutum ƙwara ɗaya tallin talle ya karɓi kalmar shahada ba. Idan aka ce maka annabi ya je Ɗa'if, ba za ka gane aikin ba. In an ce ma ya je da ƙafa. Idan kana so ka gane aikin, wata rana in Allah ya kaddara ka je Makka, ka daure ka je Ɗa'if. Ka daure ka je Ɗa'if. Mun je Ɗa'if da ni da shugaba da Malam Yakubu Musa. Daga Makka muka ce ya kamata mu je Ɗa'if mu ga tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa wajen da'awa.
Masu kuranta mu a Najeriya suna cewa kai kuna aiki ba ji ba gani, kai ai wannan aiki naku ya kamata mu je mu gano domin mu yi wa kanmu saitin hamma da gyaran kafireto, mu gane aikin yanzu muka fara ba abin da muka yi. Idan za ka je Ɗa'if, kamin ka shiga garin Ɗa'if da kilomita 40 za ka fara hawa, za ka fara hawa kan dutse. Tsakaninka da cikin garin kilomita 40, wannan kilomita 40 duka akan dutse za ka yi ta, dutse kake hawa. Ko da mota kake tafiya za ka ga abin ban tsoro da firgitarwa. Yadda ka san za ka je Mayo Daga ba ma Guroja ba a nan dutsen Mambila, to haka hawa zuwa Ɗa'if yake. Idan a mota ne haka za a rinka kewayawa, ana kewayawa, ana hawa, ana yin sama. Idan aka nuna maka inda za ka je yayin da kake ƙasa, za ka ɗauka ɗan adam ba zai iya zuwa wurin ba. Amma haka za a yi ta tafiya da mota ana zagayawa, ana zagayawa har a isa kan wannan dutsen. Idan aka je can saman dutsen, ƙololuwan dutsen, can ne za ka samu garin Ɗa'if. Hawan tsoro, saukowa tsoro, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ƙafa ya taka ya hau wannan ya je wurin. Duk zafin da ake yi a Makka, idan ka hau ka shiga Ɗa'if sanyi za ka ji, saboda can kan duwatsu, can saman ishtaddal bardu fawqal jibali, can saman dutse suke. Wallahi ranan babu wanda cikin mu hankalinsa bai tashi ba, ba wanda bai ƙara ganin girman manzon Allah da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranan muka rena aikin da muke, muka gane bai taka kara ya karya ba, sai dai Allah da yake mai karamci ne yana iya karɓa ya gode, ba domin aikin namu ya taka kara ya karya ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan tafiya ya shiga Taif, da gidan sarki ya fara zuwa, aka je ayi wa'azi, kamar yadda muka je gidan sarkin Ngaoundéré aka yi wa'azi. Yanzu da muna dawowa sai da aka tsaya Garwa, aka je gidan sarkin Garwa, dukkan majalisa aka tara ta, shugaba ya tunatar da su Allah, ya tunatar da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ke tafe da ku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni annabi ne, Allah ne ya aiko ni, na zo muku da alkhairi, na zo muku da addinin da yake yanta dan adam daga kangi na jahilci, daga kangi na bautar gumaka, daga kangi na zalunci zuwa hasken musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi a fada, sai da ya gama wa'azin gaba ɗaya suka ce to wannan addini naka ba mu karɓa ba kuma ba za mu karɓa ba, ka tattare naka ya naka ka bar garin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina neman alfarma guda ɗaya, ko da ku ba za ku karɓa ba to ku bani dama in shiga cikin gari su talakawa in musu ko za su karɓa. Aka ce ba matsala, shiga ga garin nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gari ya fara wa'azi. Ashe bai san an kulla makirci, an kulla sharri ba. An tara wawayen yara yan iskan gari da za su yi me, da za su yi ta'addanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi bai samu mutum ko kwara ɗaya da ya kalbi kalmar shahada ba, haka kuma aka rinka jifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana jifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An jefi manzon Allah, an fitar wa manzon Allah da jini, an fasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dutse, jini sai da ya gangaro har ya shiga takalminsa. Ƙarshe da ƙyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Zaid suka samu aka fita gari. Ƙarshe suka je suka samu wata gona, suka shiga cikin gonar. Gonar ta wasu mutane ne guda biyu, Utba ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a, su ne asalin masu gonar. Manzon Allah ya shiga cikin wannan gona, in ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ka tausaya mashi. Masu gonar suna cikin gonar, sai ɗaya daga cikinsu ya ce kai mutumin nan ya sha wuya, a ɗan taimaka mashi. Sai ya kira wani bawansa ana cewa bawan Addas, sai ya ce ga ne bi kai ma wannan ya ɗan taɓa. Mu hanya ya zo ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana miƙa wa annabi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karɓa da zai ce sai ya ce bismillah, bismillah. Yana faɗin wannan kalma sai Addas ya kalle shi, wannan bawa ya ce hazihil kalima la taquluha ahlu hadhihi albilad. Wannan magana da ka faɗa ka ce bismillah da zaka ci abinci, mutanen mu nan in za a ci abinci ba sa cewa bismillah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce kai kuma waye? Ya ce ni bawa ne. Menene sunanka? Ya ce sunana Addas. Ya ce me addininka? Ya ce ana nasrani. Ya ce ni ba nasare ne. Sai ya ce asali Daga ina ka fito ka zo nan garin? Sai ya ce min ƙaryati Ninawa, daga wani gari da ake cewa Ninawa, daga can ne na taso na zo nan. Yana faɗin wannan magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce qaryatur rajul salih Yunus ibn Matta, ka fito daga garin mutumin kirki, garin Yunus dan Matta. Addas yana ji wannan magana ya kalli annabi ya ce kai kuma ya aka ka san Yunus dan Matta? Manzon Allah ya kalle shi ya murmushi duk da halin da yake ciki, ya ce kana nabiyan wa ana nabi. Ya ce Yunus dan Matta annabin Allah ne, ni ma annabin Allah ne, mu annabawa mun san mutane, mun san ƴan uwanmu. Wallahi Addas yana jin wannan magana ya faɗi ƙasa ya fara sumbantar ƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan ya ce to ka gani kai yanzu wajen neman gida kana nema ka rasa ido, wai kai sarkin tausayi ka tura aje a kai mai dabino, to ga ya can zai lalata maka kuma bawan naka ya musuluntar da shi, mu ga ƙarshen taimako. Bayan Addas ya dawo sai mai gidan yake tambaye shi, kai kuma me ya haɗa ka da wannan mutumin har zaka faɗi ƙasa kana sumbantar ƙafar shi? Addas ya ɗaga kai suka ce eh. Ya ce duk duniya a doron ƙasa ba wani ɗan adam mai daraja a wajen Allah kamar shi. Shaida daga bakin Addas. Me wannan sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya domin me? Domin isar da da'awa, domin isar da saƙo. Wannan ne sirrin irin wayannan tafiye-tafiye da satin ba a tashi ba sai da aka haɗa kan maluman sunnar ƙasar, maluman sunnar Libreville, aka kafa ƙungiya ta Ahlus sunna ta da'awa, har da majalisar agaji sai da aka asasa. Sai dai abin da ya saura sa mata suna da kuma wani uniform 'yan agajin za su saka. Yanzu za su fara sa dogon wando da t-shirt da za a rubuta mata agaji a bayanta. Kamaru da muke zuwa da'awa, abin da zai baku tausayi, akwai maluman sunna a ƙasar, cike take da maluman sunna masu da'awa, kowa da masallacin shi, kowa sai ya je wajen gwamnati da masallacinsa a masa rijista. Saboda haka shi ma ya zama 'yar ƙungiya mai zaman kansa. A garin Duwala da Yawunde za ka samu sama da ƙungiya 100, kowane masallaci da rijistarsa, kowane malami da majalisinsa sai je a masa rijista ya samu ɗan suna ya ƙirƙiro. Idan ka je Ngaoundéré abin da za ka samu kenan, in ka je Garwa abin da za ka samu kenan, in ka je Marwa abin da za ka samu kenan. Ga su da yawa, ga Ahlus sunna da yawa, amma ba ruwan kowa da kowa, kowa ya je ya makale a masallacinsa. Su da shi. Wannan kuma ya ba almajirai dama, dama su ne masu haɗa fitina. Nan take a soki wannan malamin, kowa yana yaba nashi ba kamar nashi. Da an ce malam wani a ce kai da Allah ku bashi bai san hadisi ba, duk rubabun hadisi yake kawa. Da an ce malam wani a ce kai ku rabu da shi da Allah, wanda bai da Qur'ani duk ayar da ya kawo sai ya karya mata kafa. Da an ce malam wani a ce kai da Allah wanda bai san larabci ba yana turo wasali daga sama yana faɗuwa ƙasa, yana kinkiman na ƙasa da tsiya tsiya yana kai. Da an ce malam wani, saboda kowa lokacin da muka shiga ƙasar, shugaba ya ce wannan ba zai yiwu ba, ku yi haƙuri ku haɗa kai. Idan kuka haɗa kai kuka yi ƙungiya mai ƙarfi Ahlus sunna, to za ku samu at-ta'awun alal birri wat taqwa, yadda za ku iya gina masallatai, a ƙara gina makaranti, kuma za ku yi ƙarfi da hatta gwamnati za ta iya sauraron ku, ku iya ba da shawara a saurari muryar ku. Sai dai akwai ƙa'ida ta Ahlus sunna yayin da za ku irin waɗannan ƙungiyoyi, ku tabbatar da cewa kun bi dukkan doka ta ƙasa, ba ku saba wa dokoki na ƙasar ku ba yayin da za ku yi. Abu na biyu, ku zama ƙungiya ce ta da'awa da kira zuwa ga Allah da karantar da addini. Abu na uku, kar ku yadda wani ya ziga ku ku ɗauki makami. Ba a taɓa samun waɗanda suka ɗauki makami suka yi nasara ba, feluwa za ku yi. Adamu tasalluh, kar ku yadda a ce za ku yi riƙe makami ku tinkara. Aka ba su ƙa'idoji da ake bi daidai da manhaji na Ahlus sunna yadda za su yi. Suka ce sun amince. Aka ce to duk waɗannan masallatan da maluman kowa ya turo wakili daga kowace jiha. Mutanen Bamenda suka turo da wakilansu.
Mutanen Duwala suka turo da nasu, mutanen Yawunde suka turo da nasu, mutanen Ngaoundéré, mutanen Garwa, mutanen Marwa da sauran wurare. Aka zo aka yi wani irin taro na maluma. Ka kalli taron kawai ka san sunna ta riga ta samu nasara a cikin ƙasa. Taron kadai ba a taɓa samun abin da ya haɗa fuskokin wayannan maluman ba sai a wannan ranar. Ranar na ga abin ban sha'awa, manyan maluma na sunna da katira da makarantan Qur'ani da hafizai. Wannan kaji a jami'a kaza ya gama ya karanta Qur'ani, wannan a jami'a kaza ya gama ya karanta hadisi, wannan jami'a kaza ya karanta shari'a, wannan jami'a, wannan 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 gingima gingim, kowa ka gani ya sha gemu, ga dagaggen wando, ga ashuwaki, ga kai ba sai an gaya maka cewa suna ta samu nasara ba. Aka yi taro karo na farko, za a kira malami daga Bamin da ya hauka mimbari ya wa'azi. Da mutanen Duwala ba su san shi ba. A kira malami daga Ngaoundéré ya zo ya hauyi wa'azi. Babban limamin masallacin Juma'a na Ngaoundéré kansa yana ciki. Da mutanen nan ba su san shi ba. Daga nan aka ɗunguma aka je capital na ƙasar Yawunde, aka je aka irin wannan taron. Daga wannan lokacin zuwa yau, wannan zuwan da muka je mun ga abin mamaki da ba mu taɓa gani ba. Har sunna tana nema ta cinye ƙasar. Idan za ka taso daga Duwala ka zo ka Ngaoundéré, tafiya ce ta awa 15. Amma wallahi ahalus sunnan da suka taso daga Duwala suka zo suka halarci taron, zaka ɗauka taron ba a Ngaoundéré ake yin shi ba, a Duwala ake yin shi. Daga Yawunde in zaka zo Ngaoundéré tafiya ce ta awa 12. Amma maluman da suka zo daga Yawunde zaka ɗauka a Yawunde ake taron, ba a nan ake yin shi ba. Balle mutanen Garwa da tafiya tsakaninsu ba ta wuce awa 4 zuwa awa 5 ba. Balle mutanen Marwa. Sai ga ƙasa gaba ɗaya yanzu ta fara ɗinkewa, sunna ta fara ɗinkewa gaba ɗaya. Yanzu ƙarfinsu ya kai ga idan suna so su je su ga gwamna a ba da shawara ko a masa wa'azi, zai saurare su saboda jama'a ne. Duk inda suke so su tinkara domin wata maslahar addini zai same su saboda menene? Saboda jama'a ne. To irin waɗannan tafiye-tafiyen tafiye-tafiye ne na da'awa da ake kulla alkhairai a cikinsu, ba tafiye-tafiye ne na jin daɗi da morewa ba. Lokacin da muka je Europe da shugaba wa'azi, wani ke cewa to me kai su Europe in dai ba buɗe ido ba. A sanadiyar da aka yi tafiyan da aka yi Europe, je ka gani yanzu har Allah ya kawo ci gaban da ana shirya masabaka ta karatun Qur'ani ta Europe gaba ɗayanta. Ko las wanda suka yi a ƙasar Belgium a Brussels, ga shugaba mun je mu halarci taron. A ce yaro ya taso daga Ingila, daga London, yaro ba Ingile ya zo yana karanta maka Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. A ce wannan daga Italy ya taso, daga Venezia ko daga Milan ko daga Vicenza ko daga wani wuri, ya zo yana karanta maka Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. A ce maka wannan ya taso daga Holland, wannan ya taso daga Germany, daga Hamburg ko daga wani wuri, amma zai zo ya karanta Qur'ani mai girma. Saboda an ba su hanyoyi na ƙwarewa da ci gaba na da'awa wanda su ba su san da su ba. Mu kuma hanyoyin da da ba mu san da su ba, su kuma mun ƙaru, mun ƙara samun hanyoyi na ci gaba, an ƙara samun ɗinkewa da ci gaba. In Allah ya yarda yanzu idan za mu yi international conference, Allah zai gwada muku abin da zai sanya idanunku. In Allah ya yarda har ku bar duniya ba za ku manta da nasarar da Allah zai gwada mana ba. Duk duniya bangonta gabar da yamma da kudu da arewa sai an samu wakilcin da za su halarci taron. An ci gaba ko ba ci gaba ba? Shine amfanin. Saboda haka babu tafiya mai daraja kamar tafiya da ta kai da'awa. Bayan tafiya zuwa ga da'awa, tafiya ta biyu da musulunci yake santa kuma take da kima da daraja ita ce tafiya ta hijira. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka matsa musu lamba a Makka, sun yi hijira suka koma ina? Suka koma Madina. Hijira ba ta karewa har zuwa ranar tashin alkiyama, amma dai ba hijira daga Makka zuwa Madina ba. Yanzu ka hijira daga Makka ka koma Madina, ka tashi daga garin musulunci ne ka je garin musulunci, amma ba ta karewa. Duk inda kake kaga akwai hatsari, addinin ka ba zai ci gaba ba, zai ci baya. Cika wa rigar ka iska, tattara, samu inda kake ganin addinin ka zai ci gaba. Ba wai sai ka koma wani gari ba, ko a nan cikin garin Jimetan nan aka zo aka buɗe wani hotel, gidan rawa, gidan disco kusa da gidanka, ana cashewa, ana kwana, ana fitsara, ana iskanci. Kaga ƴaƴanka za su fara kwaikwaya, za su lalace.
Sai da gidan. Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, nausa ka je ka samu wani wuri inda Ahlus sunna suke, yayanka za su samu tarbiyya, yi hijira ka koma. Ka yi hijira ko baka hijira ba? Ka yi hijira. Tafiya domin hijira abu ne da Allah yake so, matuƙar hijirar zaka gudu da imaninka ne. Qur'ani mai girma ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته
Daidai ne, muhajiran ila Allah wa rasulihi.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Daidai ne Bakano. Allah madaukin sarki ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, wanda ya hijira cikin hanyar Allah, ka yi hijira dan Allah, dan addinin ka yasa kai hijira, ka bar garinku ka koma wani gari saboda ka tsira da addininka, ka tsira da sunnarka da kake rayuwa a kanta, ka tsira da tarbiyyarka da tarbiyyar 'ya'yanka. Allah ya ce to duk inda wanda irin wannan hijira yajid fil ardi muragaman kathira, to zai samu a cikin ƙasa bayan ya hijiran nan abin da zai durmusa hancin abokan gabansa. Duk makiyinka in ka hijira abin da yake buƙata can ma inda ka je ka shiga bala'i ko? Idan ka je can ka samu sauƙi, an durmusa hancin sa a ƙasa ko ba durmusa hancin sa a ƙasa ba? An durmusa hancin sa a ƙasa. Allah ce in dai dan Allah ka yi, duk wanda ya hijira dan Allah to ya ji fil ardi muragaman kasira. Allah ya ce wasa'a, sannan zai samu yalwa a inda ya je. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka takura su daga Makka suka yi hijira suka koma zuwa Madina, Allah ya kunyata wayanda suka koro su ko bai kunyata su ba? Allah ya kunyata su. Sun zo Makka a matsayin talakawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riƙa kulla kawance tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Sun zo Madina a matsayin talakawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riƙa kulla kawance tsakanin su da yan uwantaka. Ko da na karanta mana kissa Abdurrahman bin Auf da Allah ya hada shi yan uwantaka da wa Sa'ad ibn Rabi'. Annabi ya ce to shikenan ku kun zama yan uwa. Malamai suka ce a farkon musulunci in an hada wannan da wannan dan uwa to wannan ya mutu ma wannan din zai gaje shi. Sai daga baya da aka saukar da ayar gado, Allah madaukin sarki ya soke waccan dangantaka. Sa'ad ibn Rabi ya ce Abdurrahman bin Auf cikin murna zo mu je gida. Bayan sun je gida ya ce duk ansar da ake da su a Madina babu wanda yake ni arzikin dabino, ba wanda yake ni arzikin me? Arzikin dabino. Ya ce ina da manya-manyan gonakin dabino guda biyu, zo mu je in kai ka, ka duba gonakin, ka zaɓi wacce kake so, na bar maka a matsayin ka na ɗan uwana a musulunci kyauta, ni ɗayar ta ishe ni. Ina da kuɗi da nake kasuwanci da su, ina da dirhami kaza, mallaka na ne, jari na, zan raba biyu, ka zaɓi, ka ɗauki kashi ɗaya rabi, ni kuma in ɗauki rabi in je in jalabta, ya ishe ni. Ya ce gidana zan tsaga biyu, ka zaɓi gefen da ya maka, zan tattara yana wainawa in koma ɗaya gefen, na baka fi sabilillah a matsayin ka na ɗan uwana a musulunci. Ya ce kai ba wannan ba, ina da mata guda biyu kyawawa, su yi ado su fito, zaɓi wacce kake so ka raɗa mun a kunne, zan sake ta, ta yi idda ta gama, kai ka aure ta, ni kuma wacce ka gaba ta maka baka bata, ni ta ishe ni sai yi malaji. Wai mu wannan a Najeriya to sai dai ko liman, amma dai mamukan da ya iya wannan. O liman ma sai a hankali. To abin da zai baka sha'awa sai ka rasa wafi imani tsakanin bakon da mai gidan. Ku kalli ofa da aka bashi, amma mai Abdulrahman bin Auf ya faɗa, barakallahu laka fi malik wa barakallahu laka fi ahlik. Allah ya sa albarka a cikin dukiyarka, Allah ya sa albarka a iyalanka, duk abin da ka ban nan ban son ko ɗaya a ciki. Akwai kasuwa a garin nan? Ya ce akwai kasuwa. Ya ce nuna mun hanyar kasuwa in je ko da ko in yi, Allah ya sa mun albarka a cikin nema na nema. Da Allah kaddara kai ne aka ce to da Allah zaka ce baka so?
Ai sai ka ce masha Allah tabarakallah, da mun san haka abun yake, ai da tuni mun daɗe anan. Wato shi yasa ku yi taka tsantsan da zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ka jira zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Ku yi taka tsantsan. Duk wanda kuka ji ko da wasa ko da gugan zana yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abokin hudar ku ba ne. Allah ka gafarta mana. Wayannan fa waɗanda suka rinka yin hijira ne, kuma Abdurrahman bin Auf ya koma kasuwar, a kasuwar kuma Allah ya buɗa masa, sai da ya zama shine multimillionaire garin Madina. Shi wannan bakon duk da bai karɓa ba, bai hana shi ya zama miliyoniya ba. Kuma da shi Allah ya nuna wa mutanen duniya sadaka da taimakon addini bai sa mutum ya talauci. Ya ɗabi dukiyar, zaka ɗauka hagu da dama, duk abin da kaga bai bayar ba sai abin da musulunci bai buƙata ba. Da taimakon addini zai talauta ɗan adam da ya talauce saboda irin gina musulunci ne da dukiyar shi. Amma duk da haka da ya mutu, da aka zo rabon gadon sa, mutum ɗaya ba zai yi aikin ba, kwamiti aka yi. Kwamitin da suke rabon gadon saboda ƙirga zinari, kamin a gama kowa sai da hannunsa ya kanta saboda ƙirga zinari, hannu sai da ya kanta na ƙirga zinari kawai dukiyar da ya mutu ya bari. Kamin ya mutu nan, waɗanda suka saura cikin waɗanda suka je yaƙin Badar, yayi wasiyar kaza za a ba su, matan manzon Allah yayi wasiyar kaza za a ba su, dangin manzon Allah waɗanda suke nan kaza za a ba su, su wane ne kaza, ba abin da bai yi bajet ba. Amma abin da ya sauran da aka zo rabawa, masu rabo yan kwamiti kowa sai da hannu ya kanta. To tafiya ta hijira akwai alkhairi a ciki. Ita ma tafiya ce da Allah madaukin sarki ya me ya yadda da ita, ka gudu ka tsira da addininka. Dukan ku kuna da kisar Ashabul Kahfi, su ma me suka yi? Hijira suka yi. Hijira suka yi. To mu ba ko ina ake hijirar ba yanzu. In ka ga mutum ya hijira ba saboda addini ba, ya nemi mata ne an hana shi, sai ya ce to tunda abin ya zama haka, duk anguwan nan kowa ya tsane ni, yarinyar nan da asiri, wasu ya ce ya bar, kaga wannan abu imra ta yanki huwa kenan. Tafiya ta uku wacce shari'ar musulunci ke so ta yadda da ita ta kuma ƙarfafa ta, shine tafiyar neman ilimi. Tafiya me? Zuwa neman ilimi. Ana so ka tashi ka bar garinku ko ka bar anguwarku ka yi tafiya. Me yasa kai tafiyar? Neman ilimi ne yasa kai tafiya. Qur'ani mai girma yayi magana irin wannan, ya ce wa ma kana almu'minuna
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Idan ka karanta tarihin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka yi mamakin tafiye da fiye da suke neman ilimi. Wallahi sahabi zai iya tashi tun daga wata ƙasa, ya hau doki, ya yi guzurin abincinsa, ya tafi zuwa wata ƙasa mai nisa don ya je ya samu wani sahabi. Me ya kai shi? Wani hadisi da Annabi ya taɓa faɗa yana wurin, amma shi ya manta hadisin, amma sai ya tuno sanda Annabi ya faɗi hadisin, wane shi ma yana wurin, to wataƙila wane yana riƙe da hadisin bai manta ba. Duk wannan tafiyar da ya kama hanya ya je, abin da ya je shine a koya masa wannan hadisin guda ɗaya dawo. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi mutum ya ɗaura sirri ya dogo tafiya, ba Buhari ya je ya sauke ko Muslim ba, hadisi kwara ɗaya tallintal. Wallahi akwai wanda ya doguwar tafiya, ba hadisin ya manta gaba ɗaya ba, a 1/3 na hadisin ya manta, ya haddace 2/3. Wannan guntun da ya saura saboda shi ya tashi ya doguwar tafiya ya je domin ya samu ya karɓo wannan sauran. Akwai waɗanda idan suka yi tafiya suka je gidan malami, in sun isa da safe ba za su yi sallama malamin ya fito ba, za su zauna su jira, wasu har bacci ya kwashe su a ƙofar gida, wasu idan ana iska ƙura tana buɗe su, amma saboda girmama ilimi suna jira sai lokacin da malamin ya fito da kansa. Sai lokacin da malamin ya me? Ya fito da kansa. Tabi'ai Sun yi tafiye-tafiye na neman ilimi. Manya-manyan maluman musulunci, mafi yawansu ba a wuri ɗaya suka tara ilimin da suka tara ba, sun yi tafiye-tafiye da zirga-zirga daga wani ɓangare na duniya zuwa wani ɓangare mai nisa na duniya domin su je su koyo wani ilimi wanda za su zo su amfani al'umma da shi. Irin wannan tafiyar ita ma tafiya ce mai albarka, tafiya ce da Allah maɗaukin sarki yake son ta. Idan mutum ya irin wannan tafiyar, yana da lada a wajen Allah maɗaukin sarki, saboda tafiya ce ta me? Ta neman ilimi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa innal mala'ikata tada'u ajnihatiha li talibil ilmi ridan bima yatlub. Idan ka kama hanya don zuwa neman ilimi, shi kuma Allah zai sauƙaƙe maka hanyar tazarce zuwa aljanna daga can, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗalibi in zai tafi neman ilimi, yadda idan shugaban ƙasa zai sauko daga jirgin sama ake shimfiɗa masa carpet zuwa motar da zai shiga, red carpet, ya taka kan red carpet sannan ya shiga mota saboda girmamawa. Ko wajen taro ake shimfiɗa masa red carpet daga motar da zai sauko zuwa kujerar da zai zauna, haka mala'iku ke shimfiɗa fikafikansu wa ɗalibin ilimi ya taka lokacin da zai je neman ilimi. Kan fikafikan mala'iku yake tafiya. Akwai wani zindiki ya ji wannan hadisin, wai shi yana ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mai da abin izgili. Ya ga wasu ɗalibai za su je karatu wajen wani malami suna ta sauri, ya ce, to ku tafi a hankali mana, ba an ce kan fika-fikan mala'iku ba ne kuke tafiya, ko kuna so ku kakare fika-fikan nasu ne? Sai ya kyalkyale da dariya. Matsiyaci, nan take Allah ya sa ya stroke, ya zama paralyzed saboda izgili da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka shaidinka da izgili wa sunnar Manzon Allah, kar ka yadda wai wani ya baka haushi wai dan shi Ustaz ne yana da gemu, ka ce aikin banza, mu za a gwada ma gemu, mu taure ma nan ya gamu ya bar mu. Yanzu ba da shi kake fada ba, yanzu Annabi Muhammadu kake, Annabi Muhammadu kake su. Waye ya ce gemu sunna ne? Ko ka gano da dagaggen wando ka ce ya sa wandan kane shi, wai ya sa wandan kane shi dan izgili. Ka san kuma sunna ne, ba baka sani ba. Ka tsallake ruwan, sake wandan. Wannan sunna kake so ka zaga. In ba za ka yi ba, tsaya ba ka yi ba da sauƙi, amma ka soka ko ka yi izgili da shi. Hazihi kalimatun tukhriju sahibaha min al-islam daf'atan wahida. Wallahi wannan kalma ita kare tana iya maka one blow seven die, ta fidda kai daga musulunci ta jefa ka wuce. Allah ka gafarta mana. Wannan tafiya ce da addinin musulunci yake so a yi ta, kuma musulunci ya yi mai ya ƙarfafa domin a yi ta. Tafiya ta huɗu wacce Islam yake so kuma ya ƙarfafa ta, ita ce tafiya zuwa neman kuɗi, zuwa kasuwanci. Tafiya zuwa me? Kasuwanci. Wasu malamai suka ce ita tafiya zuwa kasuwa wani lokaci tana ma gaba da tafiya zuwa jihadi. Tafiya zuwa kasuwa, ka je ka nemo halal da niyyar in ka samu ka gina addini, da niyyar in ka samu kai me? Ka gina addini. Qur'ani mai girma ya ce, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ya ce, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya ga ta nan. Allah ya ce, famshu fi manakibiha, ku yi tafiya cikin sansanin ta, inji Allah. A dausa a tafiya je a nemo. Kawai ka zama nan gurin, ka zama permanent member a daba shan inuwa a nan cikin garin Jimeta. Sai in wata mota ta wuce tana walƙiya, ka ci zai yatsa, ka ce billahi lazi mu kan duniya rakiya muka zo, rakiya muka zo. Baka ba san rakiya ka zo ba, sai ran da za a raka ka zuwa wutar jahannama. Ranar za ka san rakiya ka zo duniya. Kai kana nan zaune, baka sana'a, baka aiki, sai zagin mutane. In wani ya wuce a ce kai wannan irin alhazan ƙarshe, wannan mota da ka gani aka san ta sata ce, wannan da yadda aka sai ka samu akwai jinin talakawa a ciki. In ciya mana local gama ya wuce ka zage shi, in gwamna ya wuce ka zage shi.
In alhaji ya wuce, kaga alhazan na ƙarfin zamani, ai dama malamai su ce annabi ya taɓa ba da labarin su. Wai akwai wanda ma ya ga wani alhaji ya wuce da wata rusheshe mota tana walƙiya, ya ci zai ya ce billahi lazi da na san inda ƙahon mala'ikan nan yake sai na hura shi yau duniya ta tashi in ga inda zai je. Wa ya gaya maka in duniya ta tashi zaka tsaya kallon ina wani zai je? Kana cikin bala'i wai kana magana wai ina wani zai je. Abin da aka ce ku tashi ku je ku nema. Tashi ka dausa, ko ka je ka saro goro, ko ka saro doya, ko ka saro dankali, ko ka saro blouse, ko ka saro kifi, ko to idan ba ku je kun neman kuɗi ba ya za mu gina masallatai? Ya zo da masallacin tsirowa ko gina shi aka yi? Ba ku an samu ba. Kamin a gina shi sai da wasu suka samu kuɗi sannan aka gina shi. Sai da aka samu musulmi ya samu. In arna ne ya samu zai gina masallaci? In arna ya samu zai sai motar da'awa? Zai gina makarantar islamiyya? Zai ɗauki nauyin maluma, 'ya'yan jama'a su haddace alƙur'ani? Wayannan aikace-aikace akwai buƙatar su ko babu? Wa zai yi? Ba wanda zai yi sai mu. Dole a tashi a je a nemo. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ba ci akai kai ka zo kai zaune kai ka lankwashe, in ayi magana ka ce wai kai baka san yadda zaka yi ba. Ban gane baka san yadda zaka yi ba. Ka san matsalar ka shine girman kai ne matsalar ka. Allah bai baka babbar sana'a ba kuma kai kare na karamar sana'a. Kai kafi ƙarfin ka sai da muruci, kafi ƙarfin kai tallar rake, kafi ƙarfin ka je ka ɗauko ɗata ko yalan bello, kai kafi ƙarfin wannan, kafi ƙarfin kai a caɓa, kafi ƙarfin keke napep. Ka in ayi magana ka ce kwalin digiri nake da shi ba. Akwai wanda ya ga abokinsa sun yi digiri tare, abokin ya buɗe vulcanizer wajen yin faci. Ya ce yanzu ba, yanzu wannan sana'ar kake yi? Ce inna lillahi. Ya ce irin ku ne suke ciwo digiri mutunci. Yanzu in wani gudu an ciwo digiri mutunci. Da Allah digiri kan sashi ake a tukunya dafa. Kamin Allah ya baka white collar job, sai ka fara neman wani abu ka fara. Sanadiyar karamar sana'ar Allah sai ya sa mata albarka, sai ka samu babbar sana'a. Amma yanzu kai ka raina kowace sana'a kuma ka zama dan maula. Sana'a da tafi kowace sana'a kaskanci. Ka ci bashin kati, ka ci bashin data wajen MTN, haka gagara biya. Yanzu ko kai applying ba za a baka ba, kuma kana tsoron ka saka kar a kwashi. Kana matashi, tsohuwa duk kuɗin da take sa ƙarƙashin fulo ka kwashe har ta daina ajewa. Yanzu ka dawo maroƙi, ka dawo kana bara. Look, tashi ka je ka nema, Allah zai baka. Tashi ka je ka nema. Kai da kake da ubangiji mai tausayi, kake da ubangiji mai karamci, wanda kwankwasawa kawai yake so kai ya buɗe. Ka je ka samu sana'a ka fara, ko takalma silifa a baka ka fara zagayawa a cikin garin Jimetan nan, ka ga me Allah zai yi. Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake da shi? Ya ce wasu ƴan kwandaloli ne. Me kake da shi? Kwandala babu, fucika babu. Ya ce sai wannan mayafin. Annabi ya ce kawo shi. Ce jama'a akwai wanda zai siya? Aka samu wani dan siya da wasu ƴan dirhamomi. Manzo Allah ya raba biyu, ya ce wannan ka sai abinci, wannan kuma a je a siyo mun kota da gatari. Aka siyo, manzon Allah da kansa ya hada ya mika masa, ya ce kai in ƙara ganin ka sai bayan sati biyu. Wallahi bayan sati biyu sai ga mutumin ya dawo tsaf tsaf fes fes, har arziki ya fara taruwa, ya fara zama dilan itace. Akwai wani dan uwa yana gaya min wata mata ta zo gidansa, abokina ne, da marayu, tana neman aikin shara ko wanke-wanke. Ya ce mata babu. Sai ta fashe da kuka, ta zagaya ko ina ta rasa aiki. Sai ce ba sana'a da kika iya? Ta ce ta iya kosai. Ya ce to da waken da mai da yaji na kuli-kuli da duk abin da za ki haɗa, nawa zai ishe ki miki? Ta ce 5,000 zai yi, naira 5,000. Sai ya ɗauki 10,000 ya bata. Ya ce 5,000 ki sai kayan yin ƙosan, 5,000 kuma ki fara cin abinci da ke da iyalan naki kamin ƙosan ya fara producing wani abu. Ya ce da ta tafi bai ƙara ganin ta ba sai bayan wata uku.
Ran da ta zo gidansa da sabon ɗinki a jikinta, 'ya'yan duk ta musu sabon ɗinki. Yaran da a bushe, kowane yaro ya ɗan bulbul, zaka ɗauka ɗan gidan kwamishinan kuɗi ne. A cikin bayanan da take masa wanda ya sa shi hawaye, ta ce wallahi yaro babban da mai bi masa har ta sa su cikin makaranta yanzu, har sun koma makaranta, ta ɗinka musu uniform da jarin naira 5,000. Jarin naira 5,000. Kenan matsalar da muke samu shine ragwanci da cima zaune da zaman kashe wando da dogon burin tsiya da ƙarya. Shi ya fi ƙarfin ya yi tela. To ni ba shi yake damuna ba, sai ka je kana ce ka fam an ce occupation, ka ce telo, sai a daina ma hankali ai. To ai ƙara da ka rubuta telo, to an ce occupation ka ce babu occupation ba, ba lalle za a daina maka hankali sosai ba. Wai a ce masa tela, wai a daina mara hankali. Sana'a mai daraja, sana'ar annabawa. Ka san annabawan Allah nawa suka yi tela? Telan farko a duniya annabi Adam ne. Ko ba shi ya fara haɗa ganye da ganye ko barin jikin nasa ba? Su ma teloli ba yadi da yadi suke haɗawa su. Kafi ƙarfin kai kafinta. Ka san annabawan da suke kafinta? Hadisi ya tabbata annabi Zakariya kafinta ne. Kafi annabi Zakariya daraja? Ka je kai kafinta a koya maka, ko kafintan sama ko na ƙasa ko na tsakiya, kai akwai kafintan gefe gefe ma je a koya maka. Kun san kafintoci iri iri ne, wa akwai na tsaye akwai na tsugune. To ko na zaune ne ma je a koya maka. Kana ga ɗan mai saurayi baka iya taimakon tsoho, baka iya taimakon tsohuwa, me amfanin ka? Je ka nemi sana'a. Yadda a masallaci in za a yi da'awa ko za a taimaki marayu, in an yi magana kana cikin waɗanda za su ɗauko su ba da, kana cikin waɗanda ke tallafa wa Islam, kana cikin masu supporting. Tafiya zuwa kasuwa tafiya ce mai kyau da musulunci yake son sa. Wasu malamai ma suka ce tana gaba da tafiya zuwa jihadi. Aka ce me hujjar ku? Suka ce Qur'ani ya ce wa akaruna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah.
Min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min.
Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kashi biyu ne. Akwai waɗanda yadribuna fil ardi, sun nausa cikin duniya, business, yabtaguna min fadlillah, suna neman falalar Allah dan su samo abin da in za a yi jihadin za su ɗauki nauyin jihadi da shi. Idan za a tafi jihadi akwai buƙatar dawakai, haka ne? Sai an saya. Akwai buƙatar raƙuma, sai an saya. Akwai buƙatar takubba, sai an saya. Akwai buƙatar sulke, sai an saya. Akwai buƙatar kwalkwali, sai an saya. Akwai buƙatar guzurin abinci, sai an saya. Za a bar mata a gida, akwai buƙatar a bar musu kuɗin cefane, sai an ba da kuɗi. Jihadin karan kansa sai an yi sponsorin nashi, kuɗi yake buƙata kamin yayi. Ina za a samo kuɗin? Shine a je a yi kasuwa a samo kuɗin a zo a yi jihadin da shi. Kenan kasuwar ita za ta yi supporting jihadin. Shi yasa wasu malamai suka ce kasuwar tana ma gaba da jihadin, dan ita za ta tallafa mashi, ita ce za ta sa yi nasara. Ba wanda zai tafi yaƙi ba kuɗi ya nasara, sai an samu ƙarfin tattalin arziki. To in sai da tattalin arziki za a yi, ashe a je a nemo wannan kuɗin a yi supporting abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ga su Yusuf islam da suka karɓi musulunci a Ingila a shekaru kankani sai da suka canja manya-manyan coci na Ingila guda 250 suka koma masallacin Juma'a da makarantun Islamiyya. Coci 250 za su samu katuwar coci. Dama bature shi ya gaji, fasto ya gaji, ce to kai wannan katuwar cocin ta maka yawa, mutane ba sa zuwa, ka sai da ita sai ka je ka sayi yar karama. In kana taro abin sai ba da kwarjini saboda za a cika ta. Sauran kuɗin kuma kana da buƙatar mota, kana da buƙatar taimakawa nani nani, kana da buƙatar kaza, kana da buƙatar kaza. Sai ya ce wannan shawara ta kama hankalinsa, sai ya yi farashi. Shi bature kullum zo masa da abu dalla dalla. Sai ce ta wannan ba matsala, mun rage tsayi ne muka ƙara faɗi. Sai da dama babu abin da ke da sauƙin maidawa masallaci kamar coci. Ita cocin za a bar masallaci ba a shan wahala. Kawai za a dubi ta ina na gefen alƙibla, Sai a samu nuri, sai a ɗan burma, sai a ce to liman tsaya daga nan, shi ke an gama. An gane wannan? An gane wannan tafiyar? Tafiya ta biyar. Tafiya ta biyar ita ce tafiyar jihadi. Tafiya jaina jihadi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiye-tafiye. Qur'ani ya ce infiru kifafan.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Law kana arban qariban.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Tafiya domin jihadi ita ma tana cikin tafiye-tafiye da Islam ya yarda da su. Sahabbai sun yi, annabi yayi. Duka mun karanta tafiyar da manzon Allah ya zuwa Tabuka. Zuwa ina? Tabuka. Ranan aka ga aikin kuɗi da amfanin su. Manzon Allah ya ce wa zai ba Allah rance, rance mai kyau Allah ne ninka masa. Usman dan Affan ya miƙe ya ce ya Rasulullah, na ba da raƙuma 100 da takobi 100 da abincin raƙuman guda 100 da abincin da waɗanda za su hau raƙuman guda 100 za su ci akan hanya har a dawo, da cefanen gidansu in suna da mata har a dawo. Annabi ya ce Allah ya saka da alkhairi. Ya sake cewa zai ba Allah rance, rance mai kyau. Nan take miƙe ya ce da na ba da 100 to na ƙara 200 da takobi 200 da abincin raƙumi 200 da abincin mutum 200 da ce kenan. Annabi ya ce Allah ya maka albarka. Wa zai ba Allah rance? Kamin wani ya magana ya sake miƙewa ya ce na ƙara raƙumi 300 uku. Sai da ya ba da raƙumi 1000 a ranar. Kofi. Sannan aka rinta ma aka tafi. GRA a Madina an gode tafi kowace tsada saboda akwai kuɗi a hannun shi. Ya gina gida mai kyau, ya samu wata galleliyar yarinya kuma ta fito daga gida mai tarbiyya, irin yarinyar da za ka ga ta jawidi ga ta jadidi komai akwai. Ya auro ta. A yanzu amarya ta tare, yana kwance tare da amarya, sai ji cewa ya je masallaci sallar juma'a ran nan, sai ji ana cewa za a tada tawaga za ta tafi jihadi. Ya zo ce to amarya ke haƙuri, za a tafi jihadi da ni za a ci. Ta ce Allah ya ba da lada, Allah ya tsare mun kai, Allah ya dawo da kai lafiya. Tana da sabon ciki. Ya ce to ga dukiya nan na bar miki, in Allah ya sa na dawo kamin ki haihu to shikenan, in har kika haihu ban dawo ba kuma to a yi sauran hidindimu da duk ake buƙata na larura. Ta ce to Allah ya ƙara albarka. Yanzu ya fita ya tafi ina? A je nan garin ai jihadi, in an gama sai a wuce da shi wani gari, in an gama sai ya nausa wani wuri, in an gama sai ya nausa. Bai dawo ba sai bayan shekara 20. Kai, wannan gwarzo ne ko ba gwarzo ba ne? Tsawon shekara 20 kuma matar ba ta yaji ba. Yanzu ka tafi jihadi kamar matar ka shekara 20? 20? Yau ko shekara 3 ka bata za ka zo ka samu sabon turancin da baka san da shi ba. 20. Ran da ya dawo Madina da daddare ya dawo, Yanzu ka bar Jimetan nan baka dawo ba sai bayan shekara 20, ai da ƙyar za ka gane Dubeli. Da ƙyar ya gane gidan shi. Ya shiga cikin gida akan doki. Yana shiga kawai sai ga wani garjejen saurayi ya fito daga ɗakin matar shi. Ai da wani kishi ya taso daga kan dokin ya wasu fa ya diro ƙasa. Ya ce kai, me ya kai ka ɗakin matata? Saurayi ɗaya kalle shi ya ce to fa ƙarfin hali baƙo da sallama. Oh, ka shigo gidana kuma sannan kana tambaya na me ya kai ni nan. Kamin ka ce haka kokuwa ta rukume tsakanin wannan soja da wannan matashi. Matar tana cikin ɗaki ta ji kamar dawakai da su kuwa a tsakar gida saboda duk ƙarfafa ne. Ta fito da gudu ta leƙo ta ga me yake faruwa, sai ta ga mijinta ne yake abin sai ta ga abin nan mijinta ne yake kokuwa da ɗanta. Buɗan bakin da sai ta kwala wa ɗan kira ta ce ya Rabi'a innahu abuk. Ya kai Rabi'a, wanda kake kokowa da shi babanka ne. Ashe yaron nan da ya ban matar da ciki shine har ya zama garjejen saurayi haka. To yanzu ko kokuwa ta canja salo. Da ana ƙoƙarin a samu inda za a kwaso kokuwar Bafulatani da Babarbare. Dan Borno kokuwa ta haɗa shi da wani ɗan dunkulallen Bafulatani, ya ɗauka arha da zai murkushe da sauƙi. Dan Borno ya samu ya kama kunkuru Bafulatani, ana ɗan Borno zai tsayar sama da shi ɗan Borno. Ba kici kici ke kayar ba ne. Shi yanzu damuwarsa ya zai samu ya zare kansa. Sanda Allah ya taimake shi ya zare kansa, ya koma gefe yana haki. Aka ce ɗan Borno ya baka kare shi ba, ya ce yi mun shiru. Kwatan kai ba arziki ne. Kun san ina da wani babbar bare guda ɗaya kusa da shi yasa. To ku saurara ku ji. Da kokowa ana yin ta neman sa'a ko? Yanzu an koma rungumar juna da kuka, sai suka rungumi juna uba da ɗan suka fashe da kuka a wannan lokaci. Suka yi ta kuka. Uwar ta zo ta kama mai gida ta shiga da shi ɗaki. Ranan ya kwana yana ba ta labarin hatsuran da ya shiga a fagen daga, Allah ya tsallakar da shi. Ya ce addu'o'in da kuke mun ga amfanin su. Ta ce ina godiya ga Allah. Ya ce da zan tafi na bar miki dukiya da yawa, ya kika yi da ita? Ta ce ka dawo a gaje, bari in Allah kai mu gobe sai na maka bayani, yanzu kana da buƙatar ka huta. Ya ce gaskiya kika faɗa. Asuba ta yi, an kira sallah kira na biyu, ya fito ya alwala. Ta ce Rabi'a eh, ai shi tun kamin kiran sallan farko yana masallaci. Sai ya ji wani farin ciki a ransa. Ɗansa ya samu me? Ya samu tarbiyya. To yanzu ya zo masallaci an yi sallah, an gama, sai ga wani matashin malami da rawani a kansa da alkyabba yana zaune. Duk manyan malaman Madina sun zagaye wannan matashi. Manyan malaman Madina, kowa ilimin da yake ɗauka daban. In an zo Ƙur'ani, in yana ba da darasin Ƙur'ani sai ka ɗauka ba abin da matashin ne ya sani a duniya kamar Ƙur'ani. In an zo wajen maganar hadisi sai ka ɗauka ba abin da ya sani kamar hadisi. In an zo maganar adab sai ka ɗauka babu abin da ya sani. Kai, wannan bawan Allah ya ruɗe, ya kalli wani kusa da shi ya ce yaushe yara ƙanana suka irin wannan ilimi a Makka? Abin nan a Madina, yaushe yara ƙanana suka ilimi irin wannan a Madina? Sai ce masa ai wannan da kake gani kusan yanzu babban malamin mu kenan a Madina. Sai ce da Allah wane ne? Sai mutum ya ce amma dai kai bako ne. Ya ce ito bako ne ba bako ba, asali na ɗan gari ne amma rabona da garin shekara 20 jiya ne shigo da daddare. Sai ce ito ba za ka san shi ba domin ai shi ɗin ma yana ganin kamar ba zai wuce shekara 20 ɗin ba a duniya. Sai ce ai sunan shi Rabi'atul Ra'ayi. Sai ce to wani irin bakon suna ne haka? Na san Larabawa na sawa yansu suna Rabi'a, amma kalma ar-ra'ayi Rabi'atul Ra'ayi wani irin suna ne wannan? Sai ce eh shi ma asalin sunan Rabi'a ne, amma saboda kaifin fahimtarsa ya kai matsayin da kusan shine kotun koli na fatawa yanzu a Madina.
Duk fatawa in ta zagaya ta zagaya, in ta iso wurin shi, to an zo kusan kamar ƙarshe. Maluman Madina sukan sauka daga ra'ayinsu su dawo kan ra'ayinsa duk sanda ya bada fatawa. Saboda yadda suke barin ra'ayinsu su dawo kan nashi, shi yasa ake ce masa Rabi'a, aka ƙara masa kalmar ra'ayi, ake cewa Rabi'atul Ra'ayi. Wannan bawan Allah da hawaye idanunsa ya fito daga cikin masallaci. Yana shigowa wajen matarsa, labarin da ya fara bata kenan. Kin ji, kin ji wani abu da na gani, Madina ta canza. Lalle na da rabona da Madina. Allah ya sa alheri a wannan gari. Sai da gama da labari sai ce, ka tambayi sunan malamin? Ya ce ina tambaya, an ce sunan shi Rabi'atul Ra'ayi. Ta ce to ɗankan nan ne da kai kokuwa da shi jiya da daddare. Uwar ita kaɗai, uban bai nan shekara 20, ta bi maluma ta yi training ɗin wannan yaron har ya zama shehun malami. Malamai suka ce har Imamu Malik yana cikin almajiran Rabi'atul Ra'ayi. Ka san dai Imamu Malik da ya kasan dai an je sai ayi wa Annabi salati, wanda malamai ke masa kirari da ya abal jawab fala yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani. Imamu Malik ne mai tambaya zai zo ya masa tambaya, yayi shiru ya ƙi ansa tambayar. A buƙaci mai tambayar ya maimaita tambayar, ya gagara maimaita tambayar saboda kwarjinin Imamu Malik. Almajiransa ba su iya haɗa ido da shi saboda kwarjini, za ka ga ƙasa suke sadda kai. Amma har shi yana cikin almajiran Rabi'atul Ra'ayi. Ta ce jiya ka tambayin da daddare dukiyar da ka bari ya nai da ita? Ta ce to akan wannan yaron nan investing ɗinta domin maluma su karanta da shi. Nan take fashe da kuka, ya ce Allah ya miki albarka, akwai yar ganima ganima da na zo da ita, ita ma a tattara a je a rarraba wa maluma, Allah ya musu albarka. Kun ga wannan wace irin tafiya ce? Tafiya ce ta jihadi. Ita ma wannan tafiya ce da addinin musulunci yake son ta. Lokaci ne? To bari in bari ko ɗaya, dan tafiye tafiyan sun kai guda 11, amma bari in ƙara kwara ɗaya. Ita tafiya aikin hajji. Wazin suratul Hajj.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Yawa. Me za su yi?
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Tazarce, tazarce.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا
بالبيت العتيق. Ai wannan aya kuma fassara ba, an san me take nufi. Shine tafiya ina? Aikin hajji. Ya Allah, duk wanda yake cikin masallacin nan in bai taba zuwa aikin hajji ba, Allah ka azurta shi da zuwa aikin hajji. Ya Allah, wanda ke waje ma, dan na ga ne ma ya tsallako. Gari sai ya Allah, har wanda yake waje a tsaye da na nesa da na kusa da na gindin mota da, ya Allah, duk wanda bai taba zuwa aikin hajji ba, Allah ka kai shi aikin hajji. Ka ba shi dama ya je ya kara da umra. Wanda ya taba zuwa, Allah ka kara mai da shi. Ka kara mai da shi umra. In ya dawo ka kara mai da shi. In ya dawo ka kara mai da shi. Miraran wata karara. Aikin hajji akwai daɗi. Allah ka buɗe mana Ka'aba. Allah ka buɗe mana ɗakin Ka'aba. Allah ka buɗe mana masallacin manzanka. Allah, yadda muke zuwa mu cika Makka ta cika makil sama da mutum miliyan 3. Ko ina ka duba bayin Allah suna ambatar sunan Allah. Ya Allah, ka dawo mana da wannan dama. Ya Allah, duniya ta zama marainiya. Musulman duniya sun zama marayu, ya Allah. Ya Allah, ka buɗe mana ɗakin Ka'aba. Allah, ka buɗe mana masallacin manzan Allah. Allah, ka mai da mu hajji da umra, ya Allah. Allah, ka nuna mana ga mu a tare a filin Arfa da fararen kaya muna ambatan sunan Allah, muna yayata sunanka, muna ɗaga murya da sunanka. Allah, ka nuna mana ga mu mun taru a Mina a cikin tanti muna ambatan sunanka, Muna yi wa annabin ka salati, muna hailala, muna hauƙala, muna hasbala, muna hamdala, muna shan shayi, muna cin gasasshen nama, muna wa'azi, muna zumunci. Allah ka nuna mana wannan. Allah ka nuna mana ga mun gangaro daga Arfa zuwa Muzdalifa, titi ya cika, gosulo ya haɗu, bayin Allah suna ambatan Allah. Ka nuna mana ga mu a Muzdalifa, kowa ya ji jiki kan yar tabarmarsa, wanda ya kwanta ƙasa ya kwanta, wanda ya samu indomi ya samu, wanda bai samu bai dogara ga Allah. Allah ka nuna mana mun tashi da safe, mun yi addu'a a mash'arul haram, mun roƙi alkhairan duniya da lahira. Ka nuna mana mu a jamra, mun je mun jefi jamratul Aqaba. Ka nuna mana mun wuce Makka, mun je mun yi dawaful ifada. Ka nuna mana mun yi sa'ayi ga waɗanda ibadarsu a wannan rana za su yi sa'ayi. Ya Allah ka nuna mana ga muna mun sake dawowa Mina, ka nuna mana muna saisaye, muna yanka hadaya, muna yin waɗannan ayyuka na alkhairi masu daɗi, masu albarka. Masu kallo a Facebook Live yanzu sun kira sun ce to akar maka Allah, wai na cikin masallaci da na kewaye, to mu da muke gida muna kallo a Facebook fa. Ya Allah haddasa du'a ta tara su a Saudiya da su. Ya Allah du'a kwashe su a tafi da su. Allah ya muku albarka. Allah ya wa rayuwarku albarka. Allah ya wa iyayenku albarka. Allah ya wa ƴaƴanku albarka. Allah ya wa matanku albarka. Allah ya wa ƴan uwanku da danginku da masoyanku albarka. Goro, Allah ka ji tausayi shi. Ya Allah, sanyi aka shiga. Kai goro yana ganin arka ne a wannan sanyi. Allah ka ji tausayin goro. Allah ka tausaya wa goro. Goro Allah ka tausaya mashi. Allah ka bashi amarya mai addini da sadaki da akwati mai taya. Masu mata ɗaya Allah ka ba su dama su ƙara. Masu biyu Allah ka ba su dama su yi promotion. Masu uku Allah ka yi promoting nasu zuwa mata huɗu. Masu huɗu kuma Allah ka ba mu ikon riƙewa. Allah ka turo mana kuɗin cefane ka ba mu damar yin tarbiyya. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izalan Dobeli da sauran ahalus sunna na ko'ina, Ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe Fulɓe, yimɓe Yola, a Ngaoundéré ne muka ɗan taɓa Fulatanci, amma a nan mun dawo gida, saboda haka Hausa ce za a ci gaba da yi. Ina addu'a Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan haɗuwa da muka yi a wannan masallaci namu, a wannan majalisi namu mai albarka. Ga kuma an yi wa'azi mai gamsarwa wanda Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Doktor, sakataren wannan ƙungiya mai albarka, tun ƙarfe 7:30 na safiya muke tafiya daga Ngaoundéré, ba mu iso nan ba sai 7 kusan da rabi na magariba. Kuma kai tsaye muka zo masallaci, ko ratsewa gida ba a yi ba. Kuma daga zuwa kawai ya hau kan mimbari ya tsaya, sai aka ci gaba da wa'azi. Na tabbatar da ba don mun tsaye da shi ba, da har yanzu yana ci gaba da yi. Muna zaune da Malam Abubakar Muktar, muna lissafin cewa to yanzu dai ya kawo ƙarshe, ya zo magana akan tafiya akan jihadi. Sai muka je kuma ya fito mana da aikin haji. Sai Malam Abubakar Muktar ya ce to wata sabon karatu. Saboda haka Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Ga kuma alaramma shi ma gangaren kuma sharuna ni kadai, Alaramma Ahmed Suleiman, shi ma da shi aka yi ta fafatawa duk wannan tafiye-tafiye. Sheikh Kabiru Gombe na cewa in alaramma ba shi da lafiya, to in yana zaune gida ba a zuwa jihadi, ciwon sai ya karu. Amma in aka kama tafiya wurin wa'azi, sai ga ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Shi ma ga wani gangaren kuma ɗan gangaren ya kuma gangaro mana daga Bauchi, Alaramma Malam Yahuza, Allah ƙara lafiya. Ko ba komai ga Ibrahim Yahuza, haihuwa ta yi albarka. Shi ma haka muka yi ta tafiya, yana zazzaɓi, yana wane ne, amma dai duk inda aka tsaya za a yi tilawa, za a yi karatu, sai ga an miƙe an yi ta karatu. Allah ya ƙara lafiya. Sauran maluma da aka je, akwai Modibo Alfa Jabbilamba, mun sha fillanci a Garwa. Akwai Modibo Isa Ruga daga Jalingo, gashi can, shi ma mun sha fulatanci a Garwa da Ngaoundéré, an yi ta zuba wa'azi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga shugaban majalisar malamai na nan jiha yanzu ya zo, ga sakataren ƙungiya su Malam Jafaru da sauran duk 'yan uwa, ga daraktan agaji na jiha. Muna fatan Allah ya ba mu ladan wannan ayyuka da ake yi. To mun saurari wa'azi, kuma an tunasar da mu muhimmancin tafiye-tafiye masu muhimmanci, musamman ma sana'o'i, inda Malam ya ƙara jaddadawa, ya ƙara jan hankalin matasa a tsaya a koyi sana'a. In moto ya wuce kana sha'awa, in ka ga mace kyakkyawa kana sha'awa, in ka ga gida mai kyau kana sana'a, kana sha'awa, kuma baka da sana'a, kuma kana lissafin cewa kai ma sai ka yi kamar wane. Saboda haka wacce ba ta da gashin wance ba ta iya yin kitson wance, haka ne? Saboda haka sai kenan yi ƙoƙari ɗan abin da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Wataƙila sakatare bai gama ba da labari ba, akwai wanda ya yi kansila, kuma ya gama kansilan, ya koma bayan ya gama kansila yanzu ba wani aikin da zai yi. Akar makalla me ya kama yi? Oh, chairman na local government ne. Bayan ya yi ritaya ba aikin yi ba komai, sai ya koma ya buɗe shagon baba, shagon aski. Kuma in ka zo da an zo an ce honorable sai ce 20 naira, honorable sai ce 50 naira. Kar ka zo kai mishi wani honorable, yana nan da askansa yana babi na. Kaga kenan ya rufa wa kansa asiri ko bai rufa wa kansa asiri ba? Kenan ƙananan sana'an nan sai mun taso mun gyara shi. Shi yasa ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu, bayan maganan jami'a da muke ta ƙoƙarin yi, wanda muna roƙon Allah ya ba mu ikon wannan jami'a su tabbata, kuma ana nan ana aiki babu kama hannun yaro. Bayan nan a Kaduna yanzu mun yi maganan Skill Acquisition Center, wurin koyon sana'a, wanda mai digiri ɗin, ko ma mai digiri 2 ko digiri 3 baka da sana'a, zo ka shiga a koya maka panel beater, a koya maka walda, a koya maka bricklayer, a koya maka ƙananan sana'a. Akwai wanda wani ɗan Sokoto ne, ya gama NYSC, ya zo a Abuja aka koya mishi sana'an yogurt. Saboda haka ya koya ya iya. Da ya koma Sokoto sai ya buɗe wurin haɗa nono yogurt. Cikin shekara guda sai Allah ya sanya mishi albarka. Sai da ya samu masu digiri irinsa kusan guda 50 ya ɗauke su aiki. Kuma duk suka koma aikin me? Wannan yogurt na nono. Aka ce to ga appointment an bashi daga gwamnatin tarayya wanda za a riƙa biyansa 70,000 kowane wata. Ya ce, to ni yanzu da nake da kusan graduate mutum 50, kowa na aiki tare da ni, a ce kuma za a bani 70,000? 70,000 nan ita ce abin da suke samu, watakila yake samu bai wuce a rana ba. Ƙananan sana'o'in nan in muka tsaya muka inganta muka gyara, sai Allah ya sanya albarka. Najeriya muna da mutane miliyan 180 zuwa miliyan 200. Babu yadda za a yi duk wanda ya gama digiri ko ya yi diploma a ce a bashi aiki. Kenan sai mun soma tunanin ƙirƙiro ƙananan ƙananan sana'o'i wanda za mu riƙe kawunanmu. Kana son ka yi aure, sadakin ma baka da shi. Tun da safe har yamma za ka zauna gindin itaciya, baka da abin da kake yi. Zuciyarka dole ya soma sarƙafa maka abubuwa iri-iri. ‘Yan uwanmu Fulani sun koma, wasu an ƙwace musu shanu, wasu kuɗi ya ƙare, sai suka gane cewa in mutum ya ɗauki ɗan adam ya riƙe shi ya yi garkuwa da shi, to ya samu inda za a ba da kuɗi. Kwastoman Alarama Ahmed Suleiman. Allah kada ya sake haɗa fuskarka da su. Allah kada, wai me ya ce?
Wane, a ina ka ɗauko shi?
Kaji Alarama ya koya wa Alarama. Wai an yi magana ne Sheikh Taliyawa a Gombe ya ce wayanda suka sace Ahmed Suleiman bare-bari ne. Sai Alarama ya ce, eh to ni dai na kasance na zauna da su wurin kwana 3, amma bari ku ji irin maganar da suke. Alarama ya suke yi? Haka ya faɗa a Gombe, bari mu ji a nan Adamawa watakila.
To, ku na ce ku kawo waya, a kira waya, a samu wanda zai karɓo kuɗi, ku bani waya ta kira. Sai kai malam haka shi a baka wayanka, in kun kunna wayanka ya gane inda muke.
To yanzu yan uwa kun gane su wane ne? Eh? Bare-bari ne ko? Wannan magana maganar Kanuri ne. Suna bandiraɓe Fulɓe en, ashe yan uwanmu ne. To ashe ya kamata mu tashi mu musu wa'azi su daina wannan. Pullo sai be Fulako. An san Pullo Bafulatani da kunya. Yau a ce Bafulatani ya koma kuma yana irin wannan mummunan sana'a, ya zubar wa Fulatanci da darajarsa. ‘Yan uwanmu Fulani, muna kira ku, ku tuba, ku gyara, ku komo sana'ar iyaye da kakanni da Shehu Usmanu ya ce, jangai, ramai, durai. Ku yi karatu, ku yi kiwo, ku yi noma. Duk wanda ya riƙe wannan sana'o'i, wallahi zai zauna lafiya. Yau ba ga sana'ar kiwon da noman shine kusan yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da hankali a kai ba? Duk duniya in aka gyara noma da kiwo an zauna lafiya. Amma in tunaninka sai ka kama ɗan adam ka samu kuɗi, to lalle kuwa sheɗan ya maka fitsari a kai. In tunaninka kana zaune ne ba za ka nemi sana'a ba kuma za ka yi aure, to lalle kuwa sheɗan ya ma fitsari a ka, zai sanya maka tunani iri-iri. Kuma duk da kaga a cika masallaci, a cika ko'ina, ba abin da zai gyara zukatan 'yan adam banda ainihin wato wa'azi da karantarwa. To amma ko da'awar ma Kullum ina cewa da'awa sai da me? Sai da dawa. In babu dawa za a shiga dawa, daga nan za a kama adawa, kuma babu dawowa. To ba mu so a kai ga haka. Kenan da'awa ma na bukatar support, a samu kuɗi da yadda za a taimaka. Ɗan adam yana bukatar ya samu dukiya da zai taimake shi. In bai samu ba, zai so ma ainihin wato shiga cikin wani hali. Shi yasa Qur'ani ya bamu labari, wa innan nafsa la'ammaratun bisu.
وما أبرئ نفسي.
Yaya?
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Sai yaya?
إن ربي غفور رحيم.
Ku duba ga mace ce wacce Alƙur'ani ya bamu labari, matan nan na babban mutum, matan prime minister da Annabi Yusuf ya zauna tare da ita, aka kai lokaci da ita kanta tana ganin kyawun wannan yaro, duk da cewa ɗan gidanta ne. Amma da tafiya ya tafiya, saboda rai ɗan adam, wato shedan na yawan sanya wa rai mummunan tunani. Ɗazu muke zuwa kan hanya, Malam Kabiru Gombe ya bada wani labari, wai Bafulatani ne ya yi aski ƙwalƙwal, kuma sai ya shafa mai a kan kuma na ƙyalli, sai ya zama kuma suna tafiya da ɗan uwansa, shi ne a gaba, ɗan uwan kuma bai sauru da sanda a hannunsa. Sai ce kaiwa ne, me ya ce? Ya ce tsautsayi hatsari ne, dawo baya, domin yanzu ransa ya so tuna mishi ya rafka mishi sandan. Wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Rai tana yau Fulani sun shiga uku. To ai muna kasan su ne. Kamar yadda Bafulatani ya je ɗakin Ka'aba ya yi dawafi, ya yi dawafi, ya ce jomirawo hande kan dama dami dama hokkan tam a suta, wai yau Allah gani ga ka, ka bani kawai ka huta. Allah ya tsare. Saboda haka wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Idan mutum ya zauna ba sana'a, sai shaidan ya sanya mishi lissafi ta ina zai samu kuɗi. Ka san ɗan adam da ilimi. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Don haka ɗan adam na da karamci, yana da girma, Allah ya bashi ilimi. Ko da bai yi karatu ba, zai zauna ya ta haɗa abubuwa. To ballantana kuma ya yi karatu, ya yi digiri, ya karanta yadda ake haɗa abubuwa iri-iri, kuma babu sana'a. Kwakwalwansa sai ta haɗa mishi cewa to in aka yi kaza, aka yi kaza, ga abin da za a samu. Ba shi yasa ake samun 'yan yahu yahu ba? Kun san su aiko? Wanda suke sata a intanet. Yanzu yanzu account ɗinka a sace maka duk miliyoyin da yake ciki. Da ilimi suke yi, ta hanyar kwamfuta. Kwakwalwarsu ta gaya musu ga abin da za su yi. To wannan mata ta zauna da Annabi Yusuf. Kawai wata ran ta ga ba za ta iya haƙuri ba. Ta shigar da shi ɗaki, yana zaune kawai sai ya ga an kulle ƙofa, an kulle window, an kulle kaza, an kulle kaza. Bayan ta gama, wa qalat
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Yaya?
وغلقت الأبواب.
Sai ta ce me?
وقالت هيت لك.
Shi ko me yace?
قال معاذ الله.
Bayan da ta kulle ƙofa ko ina, sai ta taso mishi. Wa qalat hitalak, haytalak. Kawai al'amarin ya rage sauran naka, zo kawai. Duk abin da za a yi yau sai an yi. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Zuciyarta ya riga ya raya mata kawai yau sai an yi abin da za a yi. Shi ko qala ma'adallah, sai ce a'udhu billah, a'udhu billah. Annabin Allah ne, Allah ya tsare shi, an tasar mishi, ga ta kyakkyawa, ga ta ta kai duk inda Namiji ke bukatan mace, an ta kai mace. Ta nemi kuma yayi zinan da ita. Qala ma'azallah. Ƙarshe ya ce innahu rabbi.
إنه ربي أحسن مثواي.
Na'am.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yace ai mai gidankin nan da ya kawo ni wannan gida, mai gidana ne, ya girmama ni, kuma ya sanya ni a wannan gida, ya zan ci amana mai gidana? Can gaba Allah ya nuna mana ba don ya ga ayoyin Allah ba, ba don Allah ya tsare shi ba, shi ma da ya auka mata.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Yaya?
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Saboda mai alarama?
إنه من عبادنا المخلصين.
Innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayinmu masu tsarki, masu ikhlasi. Sai Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi. To saboda haka wannan matan shedan ya sanya ta wannan sha'awa, ba ma ita ba, kafin a zo nan Annabi Yusuf har yanzu cikin wannan sura na Alqur'ani, suratu Yusuf, ‘yan uwansa sun ga irin karɓuwa da yake da shi a wurin mahaifinsu, da irin girmama shi da mahaifin yake yi. Saboda haka menene shedan ya ɗaura musu? Sun soma tunanin hasada cewa abin da ya kamata mu haɗu wannan Yusuf la Yusufu.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
To me za su yi mishi?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Saboda haka da suka ga cewa babansu na son Annabi Yusuf, sai suka yi mitin. Da Yusufu wa aquhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Yusuf dai da dan uwansa babanmu ya fi son shi, ya fi son su. Saboda haka abin da za mu yi don wannan soyayyan na baban ya tashi daga wurinsa ya dawo wurinmu, uqtulu Yusufa, ku kashe shi. Inna shaitan. Saboda haka ai abin da ya sanya su wannan hasadan da damuwan da shiga damuwa, wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Rai haka take, sai wanda Allah ya tsare, sai wanda ya dogara ga Allah, sai wanda ya ƙara karatu ya gane Allah, yakan ga ni'ima, ya ga ɗaukaka a wurin ɗan uwansa, ya ce masha Allah, wannan daga Allah ne, ya ƙara yi mishi addu'an Allah ya tsare shi, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake ɗaukaka darajar wanda ya ga dama. In ka ga wata ni'ima, in ka ga wata ɗaukaka, nema a wurin Allah. Shi ma lokacin da Allah ya mishi wannan ni'iman bai sani ba. Idan kai burin wannan ni'iman ta gushe, wannan ni'iman ta zamanto ba ta, kenan kamar yanzu kana faɗa ba da shi ba, da Allah kake. Wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Saboda haka wayannan ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce uqtulu Yusufa aw utrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Abinda za a yi kawai ku kashe Yusuf. Hasada ya sa har suna neman me za su yi, su kashe shi. Ba mamaki kaga inda wasu saboda duniya, wani a bashi 10,000, 20,000, a sa dalilin wannan ya je ya kashe ɗan uwansa. Masu kidnapping nan kuna jin yadda ake yi, manya-manya masu karɓan kuɗin suna ina? Suna cikin gari. Wani an tambaye shi nawa aka bashi, 20,000, wani 30,000. An yi ciniki an karɓi miliyan 10, miliyan 20, amma shi wanda aka kama kwata-kwata ko 20,000 ko 10,000 aka bashi. Shi wanda ya kamun ya kawo. Saboda haka shaidan ne, son zuciya. Don haka gabaki ɗaya sun ce a kashe Annabi Yusuf saboda hasada ‘yan uwansa. To sun ga ta yaya za a yi, sai zai su zo wurin baban, ce to ya babanmu, mu ɗin nan masoya ne ga Yusuf da ɗan uwansa, ya kamata mun ga kana ce kullum zama tare da su, ka riƙa barin su man, ƴan uwanmu ne don mu saba, muna fita jeji, ana wasa, ana kaiwa, ana dawowa. Saboda haka in ka ba mu ɗan uwan muna tafiya, za mu ji daɗi, amma kullum yana makale da kai, me suke so su yi? Kashe shi suke so su yi. Saboda zuciyarsu ya riga ya raya musu.
To sai suka zo suka ce babansu, me suka ce mishi?
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Me zai faru?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Sannan?
وإنا له لحافظون.
To me ya ce musu?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Sai me faru?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Sai me faru?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Sai me faru?
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
To yanzu sun juyo sun komo, me faru?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Me suke gaya wa baban?
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Ƙarya suke yi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Sai uban ya ce me?
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
To me uban zai yi?
فصبر جميل.
Saboda me?
والله المستعان على ما تصفون.
To wannan sai mun haɗu da ku a wani karatu, kisan na da yawa. Ko sallah ba ku yi ba. Saboda haka innan nafsa la ammaratun bisu. Yana cikin abin da ɗan adam in bai tsaya ya yaƙa ba, ransa sai ya halakar da shi. Shi yasa ƴaƴan Annabi Adam ɗaya ya kashe ɗaya, faɗawwa addahu.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Saboda me?
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Sai me faru da shi?
فأصبح من النادمين.
Shikenan, innan nafsa la'ammaratun bisu fa asbaha minan nadimin. Sai ya kasance cikin masu nadama. Ya kashe dan uwansa saboda hasada, saboda ransa, saboda zuciyarsa ya gaya mishi. Kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka nemi kashe shi, suka shirya abin da suka shirya, amma ƙarshe Allah ya tsare shi, Allah ya girmama shi, sai da Allah ya kai shi matsayin da Allah ya tabbatar zai kai. Ƙarshe kuma suka dawo suna neman gafara, suna nadaman abin da ya faru. Ƴan uwa musulmai, mu kasance masu tsoron Allah. Babu lokaci, kuma bai kamata mu riƙe ku da yawa ba, ba a yi sallar lisha ba. Ina addu'a yadda kuka samu daman zama don sauraron wannan wa'azi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi albarka, Allah shi mana jagora. Wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah ya ƙara sanya mata albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah shi mana jagora. Matasan mu Allah ya kawo sana'an yi, a tashi a nemi sana'a, a tashi abin da ya kama, a yi abin da ya kamata. Ku ne ƙashin bayan al'umma. In kun samu sana'o'i, in kun tsaya da kafafunku, wannan da'awa sai mun kai ta inda ba ku tsammani. Sai mun kai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah inda duk ba a tsammani za a kai. Saboda haka Allah ya ba mu ikon haka. Allah shi mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.